Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. Shin menene ya janyo fashewar da ta lalata wata makarantar yara a Najeriya? Sannan za mu ji ko menene fatan wannan yaro nan gaba wanda ke rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira na Cox's Bazar da ke ƙasar Bangladesh. Wata sabuwar shaida da sashen BBC mai binciken kwakwaf na BBC Africa ya samu ta ci karo da bayanan da hukumomi suka bayar na abin da ya janyo fashewar da ta janyo mutuwar mutane 23. Sannan lamarin ya lalata wata makarantar kwana ta 'yan mata a Najeriya a watan Maris. Kamfanin mai na Najeriya ya yi iƙirarin cewa wata babbar mota ce ta daki wasu tankunan iskar gas kusa da ɗaya daga cikin bututunsu na man fetur. Amma wani binciken BBC ya gano cewa wannan ba shi bane dalilin fashewar, wanda ya lalata wani yanki mai faɗin murabba'in mita 100,000 a jihar Lagos. Ga rahoton Aishatu Musa.
A lokacin tarwatsewar a unguwar Shuba da ke wajen Legas, jim kaɗan kamun ƙarfe 9 na sahi, yara kusan 300 na tattaruwa domin halarta addu'ar sahi a kwalejin 'yan mata na Bethlehem. Kamun ka ce kwabo, makarantar ta kurmushi. To amma abin al'ajibi, babu ko da yarinya ɗaya da ta hallaka. Sai dai shugaban makarantar, Sista Harrieta Aluka, tana ɗaya daga cikin mutane 23 da suka hallaka. Fiye da mutane 500 sun rasa mahallinsu, ciki har da Oluchi Adigu da 'ya'yanta biyu, David da Favor.
Immediately, I don't know what happened to me.
Ban san abin da ya faru da ni ba a lokacin, saboda wani abu ya taɓa idanuna. Har yanzu bana iya gani da wannan idon. Idona na dama bana iya gani da shi.
An ceto ɗiyarta Favor ba da kokar zane ba, to amma ɗanta David ya ji ciwo sosai. A cewa babban kamfanin man NNPC mallakar gwamnati, an samu fashewar ce bayan wata babban mota ta bugi tukwanen gas da aka jibge kusa da ɗaya daga cikin bututun manta. Daga cikin bidiyo da yawa da aka ɗauka a ranar, sashen binciken kwakwab na BBC Africa Eye ya gano wani da aka naɗa da ƙarfe 8:51 na sahe, mintuna 5 kamun tarwatsewar. Bidiyon ya nuna cewa kamun ma wutar ta tashi, wani tururi mai yawa na ta hita. Bidiyon ya kuma nuna ainihin wurin da ke yoyon bayan wannan babban motar wadda ta samu kanta a tsakiyar tarwatsewar. BBC ta tuntuɓi wasu ƙwararrun injiniyoyi uku da suka tabbatar cewa irin wannan yoyon ba zai iya samo asali ba daga tukwanen gas. Hotunan da jirgi mara matuƙi na drone ya ɗauka sun nuna cewa babban motar ta ƙurmushe. In ji shaidun da BBC ta tattaro, motar da ke cike makil ta tsaya akan wata hanya mara kwalta da ta gurgure, wadda kuma ruwan sama ya jiƙa. Wannan zai iya danna bututun man sosai har ya sa ya hitar da girgijen ruwa mai hayaƙi da ya kama da wuta. Aikin kula da bututun man Najeriya ya ta'allaka ne akan kamfanin Nigerian Pipelines and Storage Company, wanda reshe ne na NNPC. Dokokin masana'antun mai sun ce dole NNPC ɗin ya kare bututun mai daga zaizayar ruwan sama da kuma nauyin da ya wuce kima. Dr. Ambisisi Ambituni, injiniya kuma malamin jami'a a Najeriya, ya kwashe shekaru yana hannunka mai sanda game da haɗarin wannan bututun man.
It was designed to last for only 25 years.
An ƙera shi don shekaru 25 kawai, amma a yanzu wa'adin nasa ya wuce hakan nesa ba kusa ba. Idan ka haɗa dukkan waɗannan abubuwan, babu abin da za su haifar sai bala'i. Wato bututu mai rauni saboda tsufa, ga ruwa ya yashe ƙasar da ta lulluɓe bututun, sannan ga babbar mota da ke tafiya irin wannan yanayi.
And a truck driving on such an environment.
BBC ta gabatar wa NNPC abubuwan da ta gano. Kamfanin ya gaya mata cewa ya kiyaye ƙa'idojin kare lahiya da dokoki sau da ƙafa. NNPC ya kuma musanta cewa bai kare bututun yadda ya kamata ba. In ji shi, babu wani yoyo kamun tarwatsewar. Ya kuma jaddada bayanin da ya yi game da musabbabin aukuwar lamarin. Watanni 6 bayan bala'in, har yanzu Oluchi da David da kuma Favor ba su da gida, suna zaune a wani sansani na wucin gadi. To amma an sake buɗe bututun man. Kenan dai har yanzu ba a rabu da bukar ba, haɗarin na nan.
To.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotun Kamaru ta yanke wa sojoji huɗu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari saboda kashe wasu mata da kuma yara shekaru 2 da suka gabata. An kuma yanke wani hukuncin ɗaurin shekaru 2. Wani bidiyo da aka yada shafukan sada zumunta a watan Yuni shekarar 2018 ya nuna yadda sojojin suka aikata kisan, an kuma yanke wato wanke sojoji biyu daga aikata laifi. Shugabannin mulkin sojan Mali kuwa sun naɗa wani tsohon ministan tsaro Bah Ndaw wanda ake gani a hannun dama a matsayin shugaban gwamnatin wucin gadi wadda za ta shirya mika mulki ga farar hula nan da watanni 18. Ranar Juma'a za a rantsar da shi. Da yake sanarwar naɗin a talabijin, madugun masu juyin mulki Kanar Assimi Goita ya ce shi zai zama mataimakin shugaban riƙon. A Najeriya ana ci gaba da jimamin rasuwar Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris wanda ya rasu yana da shekaru 84 a duniya. Marigayin ya rasu a Kaduna a ranar Lahadi kuma ya shafe shekaru 45 a gadon sarauta. Gwamnatin jihar Kaduna ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 don jimamin rasuwar sarkin. To a Najeriya a yau ne aka soma buɗe makarantun firamare da na sakandare a jihar Lagos bayan kusan shafe watanni 6 a rufe sakamakon cutar corona. A jiya ne gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya sanar da shawarar bayan an sami raguwar mutanen da ke fama da cutar corona a jihar. Sai dai makarantun naziri na gwamnati da na masu zaman kansu za su ci gaba da kasancewa a rufe. A watan Agustar 2017 ne wani mummunan farmakin da sojojin Myanmar suka kaddamar wa musulmi 'yan Rohingya ya sa dubban ɗaruruwan su ƙetara iyakar ƙasar zuwa ƙasar Bangladesh. Yawancinsu kuma sun sake samun matsuguni ne a sansanin Cox's Bazar, inda aka haifi dubban yara a can tun lokacin. Yawancin waɗannan yaran kuma ba su san yadda rayuwa take ba a wajen sansanin wanda ke makare da jama'a. BBC ta yi magana da Muhammad Nayim da kuma 'yan gidansu, ga rahoton Sani Ma'azu.
Naim kenan ya ce yana zuwa makaranta, yana wasa, kuma yana koyon karatu. A shekara ta 2017 lokacin da aka soma kaiwa 'yan Rohingya hari a Myanmar, iyayen Naim na daga cikin dubban mutanen da suka tsere zuwa Bangladesh. Mahaifiyarsa na da juna biyu. Ta haifi Naim a wannan sansanin 'yan gudun hijirar.
Na ajiye Naim a cikin hakukuwa, na rufa masa leda don kada ruwa ya doke shi.
Da ƙyar na samu kayan da zan sa wa jaririn, ga kuma matsalar abinci. Ban samu abincin da muke buƙata ba, haka dai muka jure, amma mun sha wahala.
A yanzu shekarun Naim 3, bai san yadda duniya take ba a wajen sansanin. Ya ce a yanzu ba zai iya fita ba, sai ya girma tukunna. In ji shi zai je birni, zai kuma kalli teku, sannan zai tuƙa kowa a mota. A sansanin suna zuwa makaranta ta wata ƙungiyar agaji. Naim ya ce idan ya girma yana son ya zama malami don ya koyar da ƙananan yara. To sai dai ko da yaran sun samu zarafin yin karatu a sansanin, iyayensu ba su da tabbaci game da makomarsu.
Duk irin karatun da za su yi a nan ba za su iya kyautata makomarsu ba, muddin suna zaune a sansanin. Da za mu iya komawa Myanmar, to da za mu iya kafuwa a can.
Akwai 'yan Rohingya kusan miliyan 1 a sansanoni irin wannan a Cox's Bazar. A kowace shekara ana haihuwar kimanin yara 22,000 a matsugunan. Kusan ba za su iya ɗaukar su a matsayin gida ba, to amma galibinsu ba su da wani gidan da za su koma.
To a fagen wasanni kuma a gasar Premier League da ake a nan Ingila a daren yau Manchester City na wasa da Wolverhampton Wanderers. Yanzu haka Manchester City na da ci 2, Wolverhampton Wanderers na nema. Tun da farko a daren yau din club din Aston Villa ya samu nasara akan Sheffield da ci 1-0. An dai baiwa dan wasan Sheffield John Egan jankati a yayin wasan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.